تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris, wacce take da hedikwata a garin Jos. ‘Yan uwa, na fito ne in jawo hankalinmu akan wasu gaɓoɓi kamar haka. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna daga fara wa'azinta zuwa yau ya tasamma shekara 42. Kuma alhamdulillahi ba a san mu da tashin-tashina ba, ko zanga-zanga, ko bore, ko ƙin ba gwamnatin ƙasa haɗin kai akan ingantattun manufofinta na alkhairi na zaman lafiya ko abin da ya shafi kare al'umma. Kuma alhamdulillahi ba za a same mu da wannan ba nan gaba ma in Allah ya so ya yarda. Sakamakon haka, idan kun kula za ku ga shugaban ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, a madadin 'ya'yan ƙungiyar a ƙasa baki ɗaya ya yi kira kuma ya sa hannu akan wata takarda, wadda wannan takarda ta ƙunshi kyakkyawan bayani na cewa dukkan makarantun ƙungiya da ke faɗin tarayyar ƙasa an dakatar da gudanar da su. Haka kuma semina ma da muka saba yi duk shekara an dakatar. Haka abin da ya shafi makarantar alƙalai an dakatar da ci gabanta, ba don komai ba domin a ba gwamnatin tarayya cikakken goyon baya da haɗin kai a yaƙar wannan annoba da ta taho wadda ake kira coronavirus. Sakamakon wannan muke ƙara kira ga 'ya'yan wannan ƙungiya a duk inda muke a faɗin ƙasar nan, mu yi ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, domin kalmar adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum umarni ne daga cikin Alƙur'ani. Kuma mu yi biyayya ga abin da uwar ƙungiya ta ƙasa ta umarni, kuma mu ba gwamnatin ƙasa kyakkyawan haɗin kai da goyon baya akan kiraye-kiraye da ta yi dangane da yaƙar wannan annoba da ta faru. Kuma wannan annoba da ta shigo ma duniya, tun daga abin da muke jin labari yana faruwa a ƙasar Italiya na ɗimbin rayuka da aka rasa, da ƙasar China na ɗimbin rayuka da aka rasa, da Amerika a yau wadda a kowane yini mutane sama da 1000 suna mutuwa, da sauran gurare daban-daban. To babban abin da muke addu'a, muna roƙon kada Allah mai girma da ɗaukaka ya jarrabe mu da shigowar wannan cuta. Mu ci gaba da yin addu'o'i a duk guraben ansa addu'a, mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka Allah ya raba mu da wannan musiba. Sannan ina kira ga ɗaiɗaikun al'ummar musulmi gaba ɗaya, irin wannan bala'o'i da musibu da suke faruwa akan al'ummar musulmi mafi rinjaye fa sakamakon laifuffuka ne da saɓan Allah da yake faruwa. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yadda za a yi al'umma su riƙa aikata laifuffuka na ainihin saɓan Allah daban-daban face sai Allah ya jarrabi al'umma da cututtukan da ba a taɓa jarraba wata al'umma ba ma da ta gabata kafin mu.
Ba da daɗewa ba a nan ƙasar Najeriya, ɗaiɗaikun mutanen da suka kai shekaru irin nawa da waɗanda yake ƙasa da nawa kaɗan sun san lokacin da aka yi a annoba ta kwalara. A lokacin babu hanyoyin sadarwa irin yadda muke da shi a yau, amma za ka ga a gari ɗaya mutum 500 sun mutu, mutum 1000 sun mutu, mutum 2000 sun mutu, haka ya ta faruwa. Bayan wannan an yi annoba ta sankarau, wanda yake mutum za ka ga gaba ɗaya wuyan shi ya kamu da ciwo, duk an yi ire-iren wa'innan abubuwa. Saboda haka ya al'ummar musulmi, mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah gafara. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wata ayar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ga ayoyi nan masu ɗimbin yawa waɗanda suke luratarwa akan wannan. A ƙarshe muna makawunan mu fatan alkhairi da fatan waɗanda duk Allah ya jarraba da irin wannan rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.